Na gode domin lafiya yau da kullum.
Ni na gode wa Ubangiji Allah domin rayuwar mamana.
Na fita yi shaidan godiya akan cewa yau na tashi zan shaidan godiya ne.
Tunda na fara karatuna da ban da carry over.
Ina godewa Allah saboda lafiya wanda yake bani cikin rayuwata.
So ina son gode ma Allah inda ya ba mu journey mercies zuwa nan.
Ina godewa Allah domin akwai wani mafarkin da na yi.
To thank God for being alive and life of my wife.
Domin ni ma na yi sabon aure ne, so na gode wa Allah an yi an gama lafiya.
Ina son gode ma Allah don abubuwan da Allah ya yi min a rayuwa.
Ban taba zuwan asibiti wai a madadin ni ban da lafiya ba, sai dai in je in gaida wani.
Ina son gode wa Allah inda na fara da inda nike yanzu.
Kai har yanzu na cikin masu rai, to wannan kaɗai ya isa in ɗaukaka sunansa.
Na karye hannu, but I give God the glory, har yanzu ina amfani da hannu.
Na rasa mama na shekara 14. Duk church da na je, pastor da matan shi, they will end up calling me daughter, daughter. But
Zan gode wa Allah domin na samu admission a Bayero University na MSc na.
Na zo church nan ban da shetu, amma ka gane za ka gan kaman Krista ne na gaske.
Nawa game da kiyayewa na hatsari ne. So a cikin dukan kome ba iyawa a ciki, duka hannun Allah ne. Praise the Lord.
Godiya yana da yawa, amma kaɗan. Ubangijin Allah ya karɓi ɗaukaka.